Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Majalisar jihar Kano ta fitar da doka da take ganin cewa wannan doka za ta tsaftace al'ummarta, kai kuma ka zo ka tsalle ka ce wai kai wannan dokar ba ta ma ba, kuma gwamna ne ya sa hannu a kanta. To gaskiya akwai wato rashin fahimta ko ma ka jahilci menene doka. Ai in za ka kalubalanci doka in har an yi ta, to sai dai ko ku tafi kotu, kotu ta bayar da abin da ake kira interpretation. Kawai a bar mutum sasakai babu wani tsari. Tsari ne na jihar Kano. Kuma in dai sunanka producer, in sunanka director, in sunanka actor, in sunanka scriptwriter, in sunanka content provider, in sunanka komaye a cikin harkar entertainment, mawaki, to in dai ka rijista da hukumar tace fina-finai a jihar Kano, to dole ne babu wani abu da za ka fitar da shi a wannan doka dai ta wannan da aka samar da ita da za ka fitar da shi ba tare da sahalewa hukumar tace fina-finai ba. Ba wai ana magana wai yana yawan na ji wani cewa ai su suna yin fina-finan su suna zuwa America. Ai tintin mun dama fim ya riga ya je America tintin tun kafin a YouTube. Fim ɗin Hausa ya shiga ko ina a duniya. Yau ka kalli abubuwan da yake faruwa. Idan baka yi tsarin nan ba, yau kawai kana zo sai ga an sa hoton malami, babban mutum ko malami ko wani shehi wanda ya yi zamunan sama ya wuce, kawai sai a sa masa wani effect sai ya gan shi tsirara ko gina rungumar wata. To idan ya ilahil alamina, mu musulmi ne masu kyawawan ta'adodi, masu kyawawan al'adu, kowa ya san da Kano ta fice. Don haka ba wai wannan abin da za a kalle shi a matsayin siyasa ba. Idan baka manta ba, hukumar nan waye samar da ita ne? Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso lokacin shi ya samar da ita. Ba za su rasa nasu kurakuran ba, ba za su rasa abubuwan da suka yi na kurakurai ba, amma ba yanda za a yi duk lokacin da mutum ya yi wani abu na wanda yake wato dan a yaba masa, ka yaba mishi. Wannan kuma shine adalci, kuma shine abin da yake bana nan. Burina a ce ni ne a lokacin mu muka samar da wannan dokar, kuma har gwamna da yake mulki wanda yake shine ni gwamna wanda yake wato ne wa aiki a ƙarƙashinsa, wato a sa ya sarhale, Allah bai yi ba. Amma yau gashi su sun zo sun yi, da haka kuma da suka zo suka yi abubuwan nan da muka yi shine suka ɗora a kai. Ba tare na cewa idan ka dawo wani abin zaka iya kallon wasu abubuwa na kurakurai da shauransu, wanda kuma dama haka rayuwar take.
A tafiyar da hukumar take yi a yanzu.
Abin da ya samu Hamdiyya Sidi Sharif, to fa wanda ya kamata a fara zarga shine gwamnan jihar Sokoto, a cewar Abba Hikima. Inda Bukar Tubula mai ce ma ai dama shine da alhakin hakan kuma shi ya kamata a kama. Wannan maganar tasu ta faru ne tun ranar 1 ga watan 2025 ɗin nan da ya wuce.
Duk abin da ya samu Hamdiyya Sidi Sharif ko kuma wani daga cikin mu ko Hajjaji ko ni da muke kiyaye da muke ƙoƙarin kare wannan yarinya, to people should hold Sokoto government responsible.
Responsible, exactly.
Ko ne saboda me? Saboda wato abin da ake
Kar ma a ce abin nan Sokoto government, ai wato gwamna abin nan Ahmad Aliyu za a kama personally responsible.
Bangaren Hamdiyya Sidi Sharif da aka nema aka rasa kuma aka ce an sace ta, a halin yanzu an tsince ta a Zamfara a gefen wani ƙauye, inda wani ya ƙara da cewa a ƙauyen Mafara ne abin ya faru, wanda an ganta ba ɗan kwali da waye da sauransu kuma cikin wani yanayi mara kyau. Wannan dalilin yasa a lokacin an yi tunanin ma ko kuma irin kidnappers ne suka kama mutum kuma da ƙarshe suka sake shi. A lokacin shine aka ɗauke ta aka yi ta asibiti, a halin yanzu dai tana cikin wani yanayi. Ba iya wannan ba, an ce sun mata allura bayan wani abubuwa haka da suka mata, wanda kai tsaye ba zan iya gaya muku ba sai abin da daga baya kuma likitoci suka zo suka ce an yi mata. Ala ayyalin dai ta nan ɓangaren kuma akwai wani da ya fito ya soki wannan al'amarin da yake kallon da cewar ma fa kamar abu ne na shiri. Ta ya za a ce Hamdiyya Sidi Sharif a sace ta a Sokoto kuma a tsince ta a Zamfara, wanda wannan abin ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba? Ya kamata a ce a binciki wannan hanyoyin da ake bi na sace Hamdiyya Sidi Sharif.
Kawai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, don me yasa aka yi kaza da kaza da kaza? Amma ba a kallon ya aka yi kazan nan ya faru, kuma ta ina aka ya aka yi ne gaskiyar wannan abin da ya faru. Ba za Abba Hikima, ya kamata ku yi amfani da hankalinku. Yarinyar nan ku zo ku bincike ta. Na san baka da hannu, kuma na san aiki kake tsakani da Allah don kwato mata yancinta, amma ya kamata ku yi amfani da ilimin ku. Yau ka ji an ce Hamdiya ta bace, gobe ka ganta a gefen hanya, jibi ka ganta an ce mata an ce ta bace, sannan ka ganta akan hanya. Babu wani alama da yake nuna cewar sace ta akai. Kawai saboda me? Saboda wannan bawan Allah, wannan gwamnan Sokoto ya riga ya yi mistake. To kullum wannan mistake din nasa ake gani, ba a ganin wani abu da yake na daidai ko ba daidai ba. A daina ɗaukar hakkin wannan bawan Allah.
Domin kowa zargin sa akan sa yake, ai shine yasa ko kaza ko kaza.
Inda za ku fahimci bayanansa fa yana da alaƙa da ganin cewar fa kamar fa duk waɗannan abubuwan kamar shiri ne. Sannan kuma ya ƙara da cewa bai da alaƙa da gwamnan jihar Sokoto, wato Ahmad Ali, amma fa shi ma ɗan adam ne, ya kamata a ce a bashi kariya ta wasu abubuwan in ya kamata. Kuna ganin cewa kwa Hamdiyya Sidi Sharif za ta iya tsara waɗannan abubuwan ne? Ma'ana a sace ta, a sace ta, a sace ta, ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma a zo a ce an illata ta kuma a jefar da ita a gefen hanya. Anya ko wannan abun ku da alamar gaskiya a cikin sa? Ƙarshe ne, me za ku ce tattare da kalaman Nura Naka? Sannan me za ku ce tattare da kalaman da shi Abba Hikima ya tun kafin wannan lokacin? Ku ya kamata ku yi nazari ku ba mu amsa. Allah ya samu dace.